Tambaya ce mai tada hankali. Take cewa mahaifinta suna tare da mahaifiyarta, sai ya kasance mahaifinta mai yawan tafiye-tafiye ne. A duk lokacin da ya yi bulaguro baya nan, yana yin sati, sati 2 ko fiye da haka. Sai ta fahimci cewa mahaifiyarta tana mu'amala da ƙanin mahaifinta. Saboda haka take neman alfarman malam ya bata shawari. Wannan hali da ta fahimta ɗin nan, ya cancanta ta gaya wa mahaifinta ga abin da ke faruwa, ko kuma ta yi shiru ta rufa wa mahaifiyarta asiri?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Allah kiyaye. To kun ga irin abin da ake faɗa, masifa ta faɗo gidajenmu, sai dai addu'a. Na gamu da wata tambaya makamanciyar wannan wata rana malam, ita ma tana da irin wannan, ba don komai ba saboda mata su ji, kuma shine abin da muke ce alkhiyana azzawjiyya, ha'inci, cin amanar aure da wasu mata suke yi. Mace ce aka kama ta uwa tana mu'amala da mijin yatta. Yatta ta haihu, ta je mata wankan jego, da haka yatta tana jego, in dare ya yi sai mijin yatta ya zo ya kwana da ita a gidan gaba ɗaya. Wannan a cikin wannan al'umman ake aikata wannan bala'i, ake aikata wannan masifa. To yanzu wannan yar uwa abin da take tambaya, ta ga uwarta tana mu'amala da ƙanin ubanta. Dole ne sai an dakatar da wannan abun. Na farko abin da zaki, karki manta da yin addu'a ta musamman Allah shiryar da mahaifiyarki. Na biyu, ki san hanyar da zaki bi ta diplomasiya ki sanar da mai gidan, mana babanki, ya yi ƙoƙari ya sa ido akan mahaifiyarki ta hanyar yi masa bayani cewa baba, akwai wasu abubuwa da suke faruwa da mama tsakaninta da wani, ina ganin akwai wasanni. Karki ce alaƙa, ki ce ina ganin wasanni yana shiga tsakaninsu, kuma ni a matsayina na ‘yarka kuma ‘yarta ba na jin daɗi, ina jin tsoron kada shaiɗan ya shiga tsakaninsu. Baba, a sa ido a kansa, a sa ido a kanta. Kin ga baki tona mata asiri ba, kuma kin yi wa miji, kin yi wa babanki bayani cewa ya kula da mahaifiyarki kuma ya kula da ƙaninsa. Allah shirye da mu da wannan bala'i da yake faruwa. Kamar yadda wani mutum shi ma ya bugo min waya, ya ce ya kama mahaifinsa yana neman matarsa. Wannan mahaifi ya ce shi cirani yake tafiya, da haka in ya je cirani mahaifinsa sai ya zo ya kwankwasa ƙofa, ya zo ya kwana a ɗakin matarsa, kuma matar tasa ta sani, kuma ta yi shiru ta zuba ido. Ba ku da kirki wani lokacin, halin ku bayi da kyau, sai dai Allah shirye.